Hajji a Najeriya ta daidaita da kamfanin jiragen sama masu zaman kansu na ƙasar don jigilar alhazan bana. Jami'an Hisba a Kano sun koka kan yadda ake samun masu tuƙa adaidaita sahu na saka hotunan batsa a jiki. Mutane 20 sun mutu a cikin kwale-kwale a jihar Sokoto. Kotu ta tabbatar da nasarar Ademola Adeleke na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Osun. Kanun labaran kenan kuka kalla da fari, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Muhammad Riskwa. A yau muna Talata 19 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Hukumar aikin alhazai ta ƙasa NAHCON ta daidaita da kamfanonin jiragen sama huɗu na cikin gida da aka ba wa kwangilar jigilar maniyyatan aikin hajjin da ke zuwa. Ɓangarorin sun daidaita ne bayan a makon jiya kamfanonin sun ƙi sanya hannu kan yarjejeniyar aikin saboda yaƙin ƙasar Sudan da ke buƙatar su sanya hanyar jigila da maniyyata zuwa ƙasar Saudiyya, lamarin da zai ƙara wa tafiyar tsawo. Akan hakan ne wakilin kamfanonin suka ƙi sanya hannu kan yarjejeniyar aikin bisa hujjar cewa ƙarin tsawon tafiyar zai ƙara yawan kuɗaɗen da za su iya kashewa, don haka suke buƙaci ƙarin kuɗin jigilar maniyyatan. Amma shugaban hukumar Hassan Zikirullah Hassan ya ce a zaman da aka sake yi a ranar Talata a ofishin NAHCON da ke Abuja, kamfanin Aero Contractor da Air Peace da Azman Air da kuma Max Air sun amince sun sanya hannu kan yarjejeniyar da suka ƙi amincewa da ita a farko. Idan ba ku manta ba, a baya an kawo rahoton cewa kamfanonin jiragen sun ƙi amincewa da yarjejeniyar kafin wannan lokacin. Hukumar Hisba a jihar Kano ta koka kan yadda masu adaidaita sahu a jihar ke manna hotunan batsa ko wasu abubuwa da ke ɓata tarbiyyar al'umma wanda ya saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. Kwamandan hukumar Ashek Ibn Sina shi ne ya bayyana hakan ga 'yan jaridu a ofishinsa, inda ya gargaɗi masu adaidaita sahun da su ƙauracewa duk wani abu da zai gurɓata tarbiyya. Hukumar Hisba da ta daɗe tana yaƙi da gurɓacewar tarbiyya a jihar da waɗanda suka saɓa wa koyarwar addinin Musulunci da kuma al'adun Hausawa don ganin an daƙile ɓarnar. Rahotanni sun nuna cewa hukumar ta Hisba ta koka ganin tana ƙoƙarin ganin ta gyara tarbiyyar matasa da ya yi katutu a cikin jihar, musamman masu yaɗa bidiyo na TikTok na batsa. Shugaban hukumar ya ce sun samu bayanai cewa masu adaidaita sahu suna aikata laifuka kamar guda uku da suka saɓa wa tsarin Musulunci. Na farko, suna kunna waƙoƙi kuma su ƙure sautinsa da ke damun mutane da ke gefe. Na biyu, suna manna hotunan batsa wanda bai dace ba ko kaɗan. Na uku, suna shiga wadda ta saɓa wa al'adun Hausawa da kuma tsarin addinin Musulunci, bayan kuma ɗaukar mata da suke yi a matsayin fasinjojinsu. A nan kuma jami'an 'yan sandan jihar Anambra sun sami nasarar kashe 'yan bindiga biyu tare da kama wasu 'yan fashi da makami. Hakan na zuwa ne biyo bayan aikin haɗin gwiwa da 'yan sandan suka gudanar tare da 'yan banga, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar ya sanar a yau Talata. Waɗannan ayyukan haɗin gwiwa sun samar ne da babban ci gaba mai kyau a ranar Lahadi 7 ga watan Mayu da misalin ƙarfe 8:45 na dare. Ya ce 'yan sandan da ke sintiri a Osmensho Okpo da ke ƙaramar hukumar Idemili ta Arewa sun kama wasu gungun mutane huɗu da ke aiki cikin wata mota ƙirar Luxurious SUV da ba ta da rijista, inda suka ƙwato wasu bama-bamai guda biyu, bindiga ƙirar AK-47 ɗaya, harsasai masu danƙo da laya da sauran abubuwa a hannunsu. Ya ƙara da cewa a lokacin da jami'an suka yi artabu da 'yan bindigar, sun kashe biyu daga cikin 'yan ƙungiyar yayin da wasu biyu suka tsere. Tun da dai aka fara ƙoƙarin kamo sauran 'yan bindigar da suka gudu. Sannan ya ce jami'an 'yan sandan Azu Ogbemige ya yanke ƙaramar hukumar Oyi a jihar Kudu maso gabas sun cafke wasu 'yan fashi da makami guda huɗu a yayin da suka lalata wata babbar mota da ake zargin ta sata ce. Masu kallon mu, kada sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku turo mana sako ko bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. So bara mu karɓi wannan saƙon ta.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Mutane 20 sun nutse cikin ruwa a wani haɗarin jirgin ruwa da ya afku a jihar Sokoto. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutane cikin jerin da suka nutse sun tashi ne daga ƙauyen Daudu inda za su je Kwambuma a ƙaramar hukumar Shagari cikin jihar Sokoto. Mutanen sun fito ne daga cikin gidajensu domin samo itacen girki a yau Talata da misalin 12 na rana, sai jirgin ya kife da su a cikin ruwan inda suka nutse gaba ɗaya. Masu gudanar da aikin ceto sun samu nasarar ceto mutane 15 daga cikin mutanen da suka nutse a cikin ruwan, inda a yanzu haka ake neman ragowar mutum biyar. Sai dai masu ceton ba su ba da tabbacin rasa rayukan da aka ba da suka faɗa sanadiyar faɗawa ruwan ba. Wata babbar kotun tarayya da ke Kaduna ta ɗage shari'ar da ake yi wa da tsohon majalisar naɗin sarautar Zazzau Alhaji Ibrahim Muhammad ya buƙaci a tuɓe rawanin Nuhu Bamalli daga sarautarsa ta sarki. Muhammad, wanda shine tsohon wazirin Zazzau kuma yana daga cikin waɗanda suka naɗa sarkin Bamalli, ya maka gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i da wasu mutane 13 a kotun yana neman a tuɓe rawanin Sarkin Zazzau na 19. Daga cikin ragowar mutane 13 da aka ƙara har da Sarkin Ahmad Nuhu Bamalli da marigayi limamin Kona Malam Sani Aliyu, wanda ya riga mu gidan gaskiya tun a watan Yulin shekarar 2021. Bamalli, wanda tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasar Thailand, an naɗa shi Sarkin Zazzau ne na 19 a ranar Laraba 7 ga watan Oktoba shekarar 2020. Naɗin sarautar wanda gwamna Nasir El-Rufa'i ya yi na zuwa ne bayan majalisar naɗin sarki ta bayyana amincewarta. Sai dai wanda ake ƙara sun yi watsi da buƙatar zaman kotun wanda mai shari'a Aliyu ya jagoranta, suna masu cewar mai ƙarar ba shi da hurumin gabatar da ko buƙatar ƙalubalantar rawanin Sarki Bamalli. Da yake magana da manema labarai jim kaɗan bayan zaman kotun, lauyan masarautar Zazzau Abdul Ibrahim San ya ce suna ƙalubalantar ƙarar ne la'akari da cewa mai ita ya cika ko yana daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda gidajen da za su iya gadon sarautar ta Zazzau. A hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke a ranar Talata, ta tabbatar da Ademola Adeleke a matsayin gwamnan jihar Osun. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana cewa Adeleke na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 403,371, inda ya kayar da gwamnan Adegboyega Oyetola a jam'iyyar APC, wanda ya samu ƙuri'u 375,027. Amma Oyetola da APC sun ƙi amincewa da sakamakon zaɓen, inda suka nufi kotu. An gudanar da zaɓen gwamnan jihar a ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2022. A hukuncin da ta yanke a ranar 27 ga Janairu shekarar 2023, kotun mai shari'a Ates ta kuma ta soke sanarwar da Adeleke ta bayyana Oyetola a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa nan da ku Amar Murtala Ibrahim, ni da karanta Abin Sar Mamar suka nake cewa mu kasance lafiya.